To matasa dai su ne ƙashin bayan al'umma. Idan matasa sun gyaru, ana sa ran al'umma sun gyaru. A duk inda matasa suke, yana da kyau su jajirce, musamman ɓangaren neman ilimin addini da ilimin zamani, sannan kuma su samu sana'a don su dogara da kansu. Irin wayannan abubuwa da matasa ke yi ya kamata dai su hankalta, kamar yadda matasan ƙasashen duniya suka ci gaba suke yin abubuwan da ake alfahari da shi. To ya kamata a yi ƙoƙarin koyi da irinsu, a ringa yin abubuwan da ƙasarmu Najeriya za ta ringa alfahari da ku, ba dai a ringa kama ku kullum a cikin aikin laifuka ba.
Wannan haka yake. To a irin aikata laifuffukan ne zaka ga lokuta daban-daban akan baje kolin masu laifuffuka daban-daban, ɓangaren jami'an 'yan sanda da masu sauran jami'an tsaro daban-daban. To a yau za mu iya cewa sharhi ne dangane da batun baje kolin da jami'an tsaro ke yi na masu aikata laifuffuka daban-daban. Abdullahi, bari mu bi wannan rahoto a daidai wannan lokaci mu ji ya al'amarin yake kamar haka.
Dangane da baje kolin masu laifuffuka da hukumomi daban-daban ke yi a ƙasarmu Najeriya, a duk lokacin da aka ce an kama masu laifin, lamari ne da ya sa ministan shari'a na ƙasarmu Najeriya ya fitar da sanarwar cewa batun baje kolin nan fa ya saɓa wa dokan ƙasarmu Najeriya. Hakan ya sa wasu daga cikin al'umma mabambanta sun tofa albarkacin bakinsu game da wannan baje kolin masu laifuffuka da ake.
Sunana Adamu Usman Mai Agogo. Muna goyon bayan hakan ai, domin waɗanda suka shirya dokokin nan na ƙasa sun kalli ɗabi'unmu da yanayin yadda zamantakewarmu take, suka shirya tsarin kundin tsarin mulki akan haka. To tana iya yiwuwa akwai tunanin da suka yi, sun gano cewar a matsayinsu na jami'an tsaro sun gano illar da hakan ke haifarwa. Don haka to mu tun da su ne dama suke harkar tsaron nan take a hannunsu, kuma yanzu suka ga cewar haska masu laifi da ake a watsa a duniya cewar akwai wani matsala da ake samu, yanzu suka cire hakan, to shike da mu muna goyon bayan haka ai. Amma kuma a wata gabar ana samun wani wanda santsi ya dan ɗebe shi aikata wani laifi, kuma daga baya zo ya tuba. Idan ya tuba kuma tuba don Allah, to kaga an riga an haska shi a baya. To wannan haska wanda aka yi mai zai zama cewar duk inda ya shiga ciki wannan kuma a zahiri ya tufa, amma kuma saboda an nuna fuskar shi zai dinga samun tsangwama daga mutane, wanda yake hakan kuma zai haifar mai da matsala a rayuwar shi.
Abdullahi Haruna Kusada. Gaskiya ni ba na tare da wannan bayani, saboda ni abin da ɗauki wannan baje masu laifin na ana tambaye su a tare yan jarida ana kai mi kai kaza na yi, wannan cin zarafi ne. Kuma ina kira da su mahukuntan shari'a wanda shari'a take hannunsu, alƙalai ne ya kamata su tashi haika inda suna yin shari'a tsakani da Allah, a ba mai laifi laifinsa, a kai shi gidan yari wanda gidan yari ya kamata, wanda tara za a yi mashi a yi mai tara. Yanzu idan da za ka bibiya, da za a baka dama ka je ka shiga gidan yari, za ka iske wani ma bai san zaman da yake a gidan yarin ba. Kuma gashi an fito nan an tara su an ce wani ma ba shi ya yi laifin ba, amma an zo saboda ya samu matsi daga hannun jami'an tsaro ya ansa laifin da bai yi ba. Saboda haka human right da take ta ƙoƙarin kare haƙƙin ɗan adam ya kamata ta sa ido ta mai da hankalinta. Sannan ina kira da masu aikata laifukan nan, especially iyaye. Iyaye sun fi laifi. Yanzu na baro gida yanzu tun da safe, ban koma ba sai da daddare. Ba zan iya tambayar ina wane ina wane ba, ko matata ta ce mani ai wane yayi kaza wani kaza, ko makwabci na ya zo ya ce mani, sai ka ga mai uban yaron nan kawai ya kau da kai akai. Kaga mu muna cikin taimakawa da ɓata wa yara tarbiyya su je su aikata wani abu, saboda yaro yana ganin ma in kinda uban shi bai mai faɗa ba zai je abin da ya ga dama.
Abubakar Yahaya Mamma, amma an fi sani na da Yaro Boy. Eh to, ka san da abin da aka ce maka ilimi ne kuma is by law, abin da aka ce maka yana cikin dokan ƙasa, wanda kaga yana cikin human rights kenan ko. So da abin da aka ce dokan ƙasa ya tabbatar a yi, ya zama dole ne a yi, ko da ya kasance cin zarafi ne. Wannan ya wuce hankalin mutane, saboda me? Wannan yana cikin constitution na ƙasa. Amma in dai baya ciki to bai kamata a yi ba, amma kuma fa in yana ciki ya kamata a yi, no matter how, ko da a ce wanda za a mawa ba sa so. Saboda me yasa kai laifi? Ai in baka so a nuna ka kai laifi. Kuma abin da yasa za a nuna ka saboda kowa ya sani ne, saboda kada ya yi alaka da kai. Kuma wannan abu ne mai kyau. Me yasa kai laifi? Ai sai ka kai laifi. Amma tun da ka yi laifi, gwara a nuna ka saboda wani ma ya kiyaye kada ya yi alaka da kai.
Sunana Shirya Haya Alƙasir.
Wani lokacin mu a ƙasarmu da abin da muke zargi, wani lokacin da yawa ana ɗauko mai laifi daban, wanda kuma za a hukunta daban. To sannan kuma wani kuma laifin da yake da shi bai kai a ce an buga shi an tallata ma duniya ba. Misali, wani zaka samu dan abin da yayi, wani mara rigima ne da shi matar shi, saɓani ya shiga, sai a dinga ya tashi a duniya. Kuma wani kuma yayi laifin babban laifin, amma saboda yana da kuɗi ba ma za ka ji labarin ba kwata-kwata. Mafi yawa duk wanda za ka ga an tallata su ɗin nan masu laifuka ne waɗanda suke ƙananan laifi, amma asalin masu manyan laifuka da muke ganin su a masu manyan laifi ba ma a hukunta su gaba ɗaya.
Kake gani?
Eh, shi ne abin da muke zargi kenan. Yanzu in ka je prison ɗinmu, mafiya yawa za su samu wani case ɗin shi bai wuce 10,000, wani 20,000, wani 50, wani ma rigima ne shi da mai gidan shi, zargi ne kawai ake yi, sai a gargame shi aji. Kuma za a baje kullum irin su ake ɗebowa a zargin da muke yi, sai a zo a tallata su a duniya cewa ga masu laifi nan. Akwai wani ya saci biliyan 100, biliyan kaza, biliyan kaza, suna nan suna yawa lafiya lau, suna hawa mota mai kyau, suna jiniya, suna ihu a gari ma da jiniya suna wucewa. Akwai mai laifin da in aka yi hakan ba a yi laifi ba, amma mutum ne na gaya maka cewa ya saci, misali ya zo shago ya ɗauki abin da bai wuce 5,000 ba, an kama shi, nan mutanen gari mu mun dake shi, can an kai shi gurin hukuma ta ajiye shi, kuma maybe ma ranar ya taɓa yi, kuma sai gan shi sai ga kuma an manna shi kuma a duniya cewa mai laifi ne, ɓarawo ne. Kuma ga wancan suke sun saci biliyoyin kuɗi, wasu na jiha, wasu na yanki ne ma, ba ma jiha ɗaya ba, amma shiru zaka ji.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
To Allah ya kyauta. Ladan, ka ce to ko shi yasa na ga yau Kiyawa ya fito shi kaɗai.
Eh to, akwai yiwuwan haka. Kasan aka ce abu ya ɓullo ko doka ko wani abu makamancin haka, duk da ya bayanin sun kama wasu adadi. To kasan ita wannan ƙasa tamu mai tarin albarka. Yau za ka ji wannan ne, an jima kuma ka ji wannan.
Tabbas.
Yau za ka ji kaza ne, an jima ka ji kaza. To Allah ya sa dai a yi ƙoƙarin inganta kundin tsarin mulkin ƙasar nan.